Nan da sati 2 insha Allah ina ga za mu rufe karatukan mu saboda zuwan Ramadana. Zuwan Ramadana muna da tsare-tsare da muke yi a cikin watan azumi ƙarƙashin wannan foundation din namu. Ƙarƙashin foundation din muna gaskiya galibi abin da muka fi mai da hankali shine ya za mu taimaki marayun da iyayen suka mutu da kuma mutanen da su fa ba marayu ba ne amma sun fi marayu shiga matsala. To mukan shiga, in an shiga watan azumi mukan yi gidauniya ta ciyarwa, kuma duk shekara wajen shekara wajen uku kenan malam ko muna yin gidauniya na kuɗaɗe sosai, mu siya abinci mu raba wa mutane, mu yi ma yaran marayu ɗinkin sallah ƙarƙashin wannan tafiyar, ko mu ɗauki responsibility na tafsirin da za a yi har ƙarshe da masu wa tafsirin hidima. To duk shekara muka yi wannan. Shekaran can mun yi budgeting, ina ga kuɗi ya kai wajen 2 million na abinci da aka siya da abubuwa da kuma mutanen da suka tattaimaka daga nesa-nesa. To gaskiya wannan shekarar tsarinta daban ne. Wannan shekarar mun tsara ba magana ɗinki abin ta abinci ake. Ya za a yi mutane ne su ƙoshi. To da mukan bari sai in an shiga watan Ramadana sai mu fara neman taimako. To amma lura da yanayin Najeriya nan muguntai ta yi yawa ta abin da ya shafi kayan abinci. To tun yanzu ne ya kamata mu fara siya muna ajewa. Saboda kafin a ce lokacin ya kai a ƙara mata kuɗi. Yanzu da muna siyan watan da shekarar da wuce mun sayi kwalin taliya kowane guda ɗaya naira 6,500, 7,000. Amma yanzu naira 14,000 ne kuɗinta. Kaga har da 500. Ka duba ka gani mala. To yanzu in ba mu yi sauri mun siya ba, to ina ma ni har wannan shekarar ma har da na ce ba za mu yi ba. Saboda be to ta ina za mu yi sosin ɗin wannan kuɗin? Wanda a wancan shekarar mun iya sosin ɗin kuɗin da ya kai 2 miliyon da wani abu. Kuma duk wannan kuɗaɗen sai muka siya abinci aka raba wa mutane. To yanzu ta ina wannan kuɗin zai fito? To kaga idan muka bari muka shiga watan Ramadana, to na farko ko kuɗin sun shigo ba za su yi auki ba saboda kayan sun ƙara kuɗi. To amma yanzu a hakan da ake ganin suna da tsada, to a sauƙi ne kuma a hakan kafin su ƙara kuɗi nan gaba. To shi yasa muka ce to mun yanke shawarar cewa za mu buɗe gidauniya tun yanzu. Duk wanda yake bin mu media na gefe da na kusa za ka yi saka tallafinka. 50,000 ne, a'a 20,000 ne, a'a 5,000 ne, a'a 2,000 ne, 1,000 ne, 100,000 ne, a'a ko nawa ne ka saka. Abinda muka tara in ya kai 50,000 sai mu kwashe 50,000 nan mu siyo abinci mu aji. Idan mun sake samun wata 30,000 shi ma sai mu sake siyo mu aji. Yanzu kaga kwalin taliya ƙwaya biyu kawai kenan wajen 30,000 ne. Kaga ba an shiga uku ba? Wannan 30,000 ɗin da ba ƙaramin kwalayen taliya zai siya mana ba. Yanzu kaga idan da muna budgeting na abin da zai iya wadatar mu raba wa mutane abinci 2 million. Da wannan kaga kara muna neman kamar 5 million kenan. A yadda abinci suka yi tsada kuma a wannan lissafin namu ma ko shinkafa ba ma hari. Dan yanzu da ka sai shinkafa ka rawa mutane kuma ka sai taliya. Haka muka yi wancan shekarar. Kuma Allah ya taimake mu muka cimma abin da muke so mu cimmawa. Kuɗin da muke nema kuma ya samu. Da muna fata tun da wuri-wuri wanda yake da niyya yayi. Karka ce sai ka jira, wala tubqi faqda salihati ila gadin. Wa rubba gadin ya'ti wa anta faqir. In kana da kuɗi dan baka da ranka ba hannunka yake ba. Akwai matan da na taɓa ba da labari, duk in mun zo wannan gaban sai na faɗa cewa wancan shekara aka yi wannan abin. Malama malam duk shekara take fitar da kuɗi don a taimaki al'umma da addini na watan Ramadana. Wancan shekaran da ta ga azumi ya zo irin wannan gabar, sai ta kira malamai ta fitar da ta ce ta musu mata lissafin duk abin da za a yi na tafsiri da abin da za a yi na taimakon mutane. Suka yi mata lissafi, ta cire abin da za ta bayar ta ware, ta ce kafin azumin ya zo gashi na ware. Ashe ba za ta kai azumin ba. Tana yi azumi na zuwa kusa-kusa sai Allah ya karɓi ranta. To yanzu don girman Allah, idan da a ce ta jira sai azumi ya zo, Kuɗin ya zama nawa? Na magada za su bayar? Wala ba za su bayar ba. Amma yanzu tunda ta riga ta bayar, ba ya tafi ba, ladan kuma yana wa? Yana mizaninta. To kar ka yadda wai dan kana da kuɗi ka ce a'a, wai bari mu gani sai lokaci kaza. In kana da shi Alhaji, fitar. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Wallahi ka fitar tun kafin mutuwa ta zo maka, ran da dukiya ba za ta ma amfani ba. Wallahi ina mamakin mutane game da damar da Allah ya ba su. Mutum ne Allah ya ba shi kuɗi, amma a aikin banza za ka ga yadda yake fitar da kuɗin kamar baya so. Amma in an zo irin wannan harka ta al'umma ko ta addini, kaga in ya ɗauko kuɗi ya baka, sai kai kaman ka tsine mishi albarka. Gashi dai ya baka, amma wallahi sai kai kaman ka tsine mishi, saboda kuɗin yayi kaɗan a irin matakin da yake kai da irin arzikin da Allah ya bashi. Wallahi malam, jin labari nake, wata kawai yar wata TikTok ce malam, irin live da ake a Facebook, a TikTok, irin ƙarfe 10 na dare da ake live, akwai wata yarinya da ta shahara a TikTok tana rawa, tana rawa malam. Ko in gaya maka, wata rana ta fito ta yi live, ko in gaya maka, wani ko ya tura mata miliyan 5 kyauta. Miliyan 5 fa ko ya tura mata malam. Take nan ko ya ce ya tura mata miliyan 5 a banza. Irin wayannan mutanen ne in ka zo ka ce ga irin aikin nan su yi, wala ba za su yi ba. Da ƙyar in ka je ana ma gori za a ɗauki naira 100,000 a baka. Kuma a hakan ka ji ana ce an yi ƙoƙari, in kun je ku faɗa suna na fa, ni na ba da 100,000 nan. Wallahi malam, wannan ba ƙaramin cutan kansa suke ba. Wallahi in ka yi kanka, in ba ka yi ba kanka. Mu dai da ka yi da kaka yi sai mu yi, kowa haka ba. Kuma in ma baka yi ba, bayi na Allah ne, Allah zai kawo yadda za su yi rayuwa. Amma a wannan matakin lokaci ne da ake tsananin buƙata. In muna budgeting ɗin 2 miliyan duk shekara dan a azumi mu taimaka wa bayan Allah, to ina ga wannan shekaran kamar budget ɗin zai yi yawa. Yanan in da kaɗan kake bayarwa kaninka. Akwai bayan Allah da duk shekara har yau ba su gajiya ba, wajen shekara 3 kenan suna duk shekara duk abin da aka ce a bayar suna bayarwa. Kama nauyin kuɗin data da za a yi tafsiri duk shekara suna yi. Nauyin alaramman da za a ɗauka ya ja baki, akwai wanda duk shekara yana bayarwa. Wancan shekara na ga shi kaɗai ya ba da kuɗi ya kai 300,000 zuwa 350,000. To ka gane? Akwai wanda a wancan shekaran mu har yau ba mu san shi ba, 500,000 ya baya shi kaɗai kawai sai da muka ga alata ma ba mu san kowaye ba. To kaga mutane suna da bukatan a wannan karan. Yanzu ma fa an shiga azumin, wala an shiga, tunda kowa ma azumi yake yanzu. A to mutum bai ci sau ɗaya a rana, me bambancin shi da mai azumi? Sau ɗaya wani yake ci a rana. Akwai wanda mun samu labari wallahi ruwan Lipton suke rayuwa da shi, ruwan Lipton suke sha. To malam, idan azumi ya zo malam a wannan yanayin ba fa a shiga azumin ba. Sannan sai ku sai azumi ya zo za ku ji tsoron Allah ku riƙa fitar da gero kuna taimakawa. In ba mu yi haka ba Allah ba zai ji kanmu ya taimaka mana ba. Allah ya kawo sauƙi. Ga wanda yake so ya taimaka zai iya ba da, za mu ba da account number 000 guda uku 98 sai 99 sai 393. Sunan bankin, sunan account name din shine Asadul Islam Da'awa Foundation. Corporate accounting. Wannan mai association ne. Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Zan maimaita 000 guda uku 000 9899393. Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari fara da Hausa ko? 000 8989393. Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Wanda yake bukatan ƙarin jawabi, saboda 'yan yaho masu ɗaukan akan nan ba su saka ba nasu ba, wani zai goge ya sa nashi. Ana haka yanzu, wala abin da ake fama da shi yanzu kenan. Wani zai goge kawai ya sa nashi. Muna gani, mun sha gani. In ka aka sa akan nan ba na taimako malam, kawai sai wani ya kwafe duk jawabinka, sai ya goge naka, sai ya saka nashi. Saboda rashin imani. Yanzu an kai wani rashin imani a Najeriya, sai yasa muke sa namban waya. Muna sa namban waya saboda haka, saboda wanda zai tuntuba ya karin jawabi. Namban wayan da zaka iya samun mu shine namban wayan sakataren wannan da'awa, Muhammad Kabir Abdulaziz.
Nambansa ta 08066862571 ko?